شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد صدق عليهم إبليس ظنه فاتبعوه إلا فريقا من المؤمنين. Su wayancan mutanen Saba'u da kafirai waɗanda Allah ya yi ma ni'ima ba su gode mishi ba, Allah ya ƙwace ni'imar ya mayar da azaba gare su. Wala kan sadaka alaihim Iblisu zannahu, Iblis ya gaskata zaton shi gare su bi igwa'ihi da halakawa shi gare su. Fattaba'uhu, sai suka bi shedan har suka halaka. Illa fariqan, sai yanki wasu jama'a min al-mu'minin daga mu'minai, su ba su karɓi batan wanda shedan ya so ya masu ba. Wa ma kana lahu alaihim min sultanin, su waɗancan da ya batar bai da iko ga batar da su, ai lam yutasallat alaihim, ba a bashi iko a kansu ba, illa lil'alama, illa lin'alama, sai dan musan man yu'minu bil akhirati, wanda zai imani da lahira, mimman huwa min fi shakkin, daga wanda yake cikin kokonto ga lahira. Wa rabbuka, Ubangijinka, hafizun, mai kiyayewa ne, ala kulli shay, akan komi da komi. قل ادعوا الذين زعمتم من دون الله لا يملكون مثقال ذرة في الأرض ولا في لا يملكون مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض وما لهم فيهما من شرك وما له منهم من ظهير. قل جمس ادعوا الذين زعمتم أنهم آلهة, ku kira waɗanda kun kare cewa su ma abun bautawa ne tare da Allah, ko kuma abota musu ba Allah ba. Abun bauta mawa ne kuka riya cewa abun bauta mawa ne min dunillahi kuma bayan Allah. Ko da kun kira su don su taimake ku, la yamlikuna miskala zarratin, ba su mallakat ko da kamar zarra na alkhairi ko na sharri, ba su mallaka su cikin sammai ko cikin ƙasai. Min shirkin tarayya, wa ma lahum biya, ba su da tarayya cikin sammai ko cikin ƙasai. Wa ma lahu minhum min zahirin, kuma Allah bai da mataimaki cikin su. Wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman adna la, hatta idza fuzzi'a an qulubihim qalu madha qala rabbukum qalu al-haqqa wa huwa al-aliyyul kabir. Wala tanfa'u shafa'atu indahu, ceto bai amfani wurin Ubangiji illa liman adna la, sai ga wanda Allah ya mu izini. Ba ceto abba ayi ba, a'a, ba a ceto sai wanda Allah ya hukunta a ceta, kun ba mai zuwa ya ceto sai wanda Allah ya hukunta ya yi ceto. Idan Allah ya yarda mutum ya yi ceto, kuma ya yarda a cece wanda za a ceta, to akwai ceto. Amma wanda Allah bai mai izini bai iya ceton kowa, wanda Allah bai izini a ceta ba mai iya ceton shi. Kaga zai ce ceto bai amfani wurin Allah illa liman adina Sai ga wanda Allah ya yi ma izinin ya ceci wanda Allah ya izinin a ceta. Za ka gansu su kafirai, hatta idza fuzzi'a an qulubihim, hatta idza fuzzi'a, idan fazi'u jami'an, aka hirgitar da zukatansu, da fuzzi'a an qulubihim, sanda an ka hirgitar da zukatansu, an ka raurawar da ita, suka ga tashin kiyama, qalu, sai su ce, ma za qala rabbukum, mi Ubangijinku ya faɗa? Qalu, suka ce, alhaqqa, Allah ya faɗi gaskiya, wa huwa al-aliyu, Allah shine maɗaukaki, shine sama halitta ce da rinjaye shi, kuma shine al-kabiru mai girma. Qul man yarzuqukum minas samawati wal ardi qulillah wa inna aw iyyakum la ala hudan aw fi dhalalin mubin. Qul, tambaye suka ce, man yarzuqukum minas samawati al-madara, wa ka arzita ku da ruwa daga girgije, wal ardi, wa ka arzita ku da ƙasa da tsiri? In ba su ce Allah ba, kai kulillahu, ce masu Allah shi ka arzita ku da ruwa, shi ka arzita ku da tsirin abinci. Wa inna, mu musulmi, aw iyyakum, ko ku kafirai, lalle ɗayan mu la ala hudan, yana kan shari'a, aw fi dalalin mubin, ko na cikin bata mabayani. Wannan na cikin hikima ta kira zuwa ga Allah wanda manzon Allah ya kware a cikinta. Kaga bai ce masu ku can bataccin banza ba, a'a, sai ce dai ko mu ko ku, tunda mun saba, lalle ɗayan mu ya shirya, yana kan shari'a, ɗayan mu kuma yana cikin bata. Mu ko ku, lalle ɗayan mu batacce ne, ɗaya shiryayye ne. Wato ko dai mu ko ku, to amma hakika mu a shiryayi ko a batacci. Amma saboda hikimar kira zuwa ga Allah, baka koran mutum, za ka yi mai hikima. Udu ila sabila rabbika bil hikmati wal mau'izati hasana. In ba dai dukkan mu mu zamo muna kan bata, ko mu zamo cikin bata dukan mu, ko a ɗayan mu na cikin bata mu ko ku, ɗayan mu na cikin bata ko mu ko ku. Wal haqqu, abinda a gaskiya, annahum, kafirai dai, fi dalalin, suwa cikin bata, mu musulmi mu akan shari'a. Sai dai abahama hadha, ya ɓoye wannan talattufan dan tafsasawa lida'awatihim, ga kiransu, ilallahi tabaraka wa ta'ala, zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ma sarraha lahum, bai hito karare bai da musu ba, annahum ad-dalluna, su ne batacci, wa nahnul muhtadun, mu ne shiryayi. Walakin, sai dai, nahanu, mu, ba'duna, sashe mu, muhtadin, shirye ne, wa ba'duna dalun, sashe mu batacce ne. Amma ya ce wa humu daluna, kafirin zuwa batacci, la mahalata, ba kokonto. To amma dai lallaba haka a tamsasa, to yana sa shi batacce yayi tunane ya dawo ga shari'a. Na wani gwamna, an ce ana taron malamai, aka kawo magana cewa shahidi wanda a shugaban shahidai, wanda ya gaya mafajirin mai mulki gaskiya ya kashe shi, to wannan shi a shugaban shahidai. Ka tsaya gaban fajirin shugaba ka faɗa mai gaskiya Allah, in ya so ya kashe ka, ba wai ya ɗaure ka ba, to ka zama shugaban shahidai. To sai ya kira daina cin abinci, aka maimaita wannan magana. Zai jabi ya ce, to malamai iyayenmu, ba muna gudun ku gaya muna gaskiya ba, amma dai a tafsasa. Yanzu misali, da malami ta ce ma gwamna ƙarya ka kai, gwamna ya ce abin nan ba haka yake ba, wai in ji shi ba. In ka ce ba haka yake ba, ai ka ce ƙarya kai, amma baka yi dokar ka ce ƙarya kake yi ba. To illai dai wani wuri kuma sai an hito an yi wannan ƙare-ƙare ɗin, sannan ya kama saura, tun da ai ana ma wa'azin ko ana nasiha, yana harkokin shi bai bari ba, bai ma saura. Amma in ka ce mishi ƙarya ya kai, zai fanyin tauyi ƙwaƙwalwa ce, sai ya tsaya a sai ya tunani. To don haka a daidai ba da kulle makamin makal, ko wani wuri akwai maganar da ya kamata a faɗe ta. To shi maza Allah nan sai ya masu hikima, ya ce Allah ya ce ko mu ko ku, ɗayan mu ne na kan shari'a, ɗayan mu batacce ne. Kaga sai su tunane cewa oh, to lalle mu an batacce, tun da shi tare yake da Allah kuma wahayin Allah ne.
Ga Qur'ani Allah kenan, mu da ba bi shi ko a batacci. Qul la tusaluna amma ajramna wa la nusalu amma ta'malun. Qul ce masu la tusaluna amma ajramna, shi abin da muka yi baya da kyau, zunubi ne ko? To ku ban mu da abun mu, ba a tambaya ku laihin da muka yi. Wala nusalu amma ta'malun, mu ma ba a tambaya mu abin da kuke aikata. Yanzu masu ƙoƙarin sai sun zagi yan dariƙa, sai sun zagi dariƙa, bid'a ce, shirka ce, ce in ma kahircin ne su za a yi azaba. Ba a tambaya su kahircin da mun kai ko laihin da mun kai. Su ma abin da suka yi in bata da in shirya ne, babu ruwanka, ba a tambaya ka laihinsu. Lakum dinukum waliya din, kowa ya ji da abin da ya sha mishi kai. Abin da ke kawo banna shine shiga sharru ba shanu. Kai baka san maka ba, ka dubi wasu ka ce yan wuta ne, kuma wutar gaba taka bace, kuma kila ma kana da gida ciki na ma koli ko na can can ƙarƙashin ƙasa ne za a kai ka, amma nan kayi kan ne ka ne kana ce ma jama'a yan wuta, to kai na kai shine ba a tambaye mu zunubin da kun kai, ba a tambaye ku zunubin da mun kai, mu ma ba a tambaye ku zunubin da muka yi, kowa ya ji da kanshi. Qul yajma'u bainana rabbuna thumma yabta'u bainana bil haqqi wa huwa al-fattahu al-alim. Qul ce masu duk ayi haƙuri an mu kai ran tashin kiyama. In an kai kiyama, yajma'u bainana rabbuna yawmal qiyamati, a ran nan Allah zai haɗa tsakaninmu da ku, summa yaftahu bainana bil haqqi, sannan ya yi hukunci tsakaninmu da gaskiya, fi da khalil muhiqqin aljanna, ya shigar da masu gaskiya aljanna, wal mubtilina nara, ya shigar da makaryata mabannata cikin wuta. To a lokacin in ka ga kanka aljanna, to kana ya kai mu wani gori, kuma ga lokacin daɗin nema aljanna ya sa ba kama tuna wani abokin waɗanka, balle haka ce zaka mai da magana. Wa huwa al-fattahu al-alim, Allah shine mai hukunci na ƙarshe, al-alim bima ya hukum, wanda yake masani da abin da zai hukunci da shi. Wala ruliyal ladina alhaqtum bihi shuraka, kalla bal huwa Allahu al-azizul Hakim. Wani ce masu aruni, ku gwada mani, wato ku sanar da ni, alladina alhaqtum bihi shuraka fil ibadati, waɗanda kun kasa su zama abokan tarayya Allah cikin ibada, me sun kai, ina suke, me suke da mallaki ne, wa sun ka halitta? Kalla la sharika, Allah bai da abokin tarayya. Bal bari huwa Allah, bal bari huwa shi Allahu Allah al-azizu shine marin jayi, al-hakimu mai hikima fi tadbir khalqi, cikin gyara da shirya lamarin halittar shi. وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا ولكن أكثر الناس لا يعلمون. يا محمد صلى الله عليه وسلم، وما أرسلناك مؤيكوك با إلا كافة للناس، sai kana ma'aikuwa ga jimlan mutane gabaki ɗaya. Bashiran, kana mai bishara da aljanna ga wanda ya ba da gaskiya, kana mai gargaɗi ga kafirai da cewa Allah zai musu azaba in ba su gaskata ka ba. Sai dai mafi yawan mutane ba su da sanin haka. In mutum ya san abin da ya kai wuta zai kai shi, mutum bai son shiga wuta, da sai ya bari. Amma rashin sani sai mutum ya kama ƙoƙarin tara mu kai ne zunubi. Wa yaquluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin, suna cewa mun gaji da ji cewa za ya tashi kiyama, za a saso ta su kafirai. Suna cewa mate hadha alwa'du, wannan alƙawalin tashin kiyama da shiga wuta wai yaushe zai kasance, mun gana ba. In kuntum sadiqin, in kun zo masu gaskiya cikin cewa ana tashin kiyama, akwai wani abu wuta, to ina take, ta daɗe bata zo ba. Qul lakum mi'adu yawmin la tastakhiruna anhu sa'atan wa la tastaqdimun. Qul ce masu bi kuka ci na baka da zuba. Lakum mi'adu yawmin, kuna da ma'alkawantar rana da an ka aje maku, la tastakhiruna anhu sa'atan, ba ku jinkirta gare shi ko da kamar sa'a, sa'a ba minti 60 ba, ko da kamar ƙiƙa. Wala tastaqdimun, kuma ba ku gabatuwa ku tai ku mutu ko a tashin kiyama tun lokacin da Allah ya shirya bai yi ba.
Shi Allah ba wanda aka ba haushi ba ne yi abin da bai tashi ba, kuma baka zuwa ka ce amin, ba ku isa ku sa ni in yi abin da ban tashi ba ko in wasa abin da na niyya. Amma ita addu'a ana yin ta ne babin ibada, sannan kuma da gaskata Allah ya yi alƙawarin cewa wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, Ubangijinku Allah tashi abin da yake abin da ya kaso, saboda na ji daɗin kirana da ya da tawazu'in da ya mani. Kaga an ci riba 10 kenan. Wata kuma Allah ya karɓa sai ya ce to ai ga bala'i nan zai zo ya ɓata wannan ni'ima da shi da shi, da sai ya shiga wuta, amma saboda addu'a da yi to na gafarta mai, shine ijaba ce. Wani kuma sai ya ce a wannan addu'a ai duniya ba ta dokar ta, ku tattalan mashi sakamakon wannan addu'a, ku aje mishi sai gobe kiyama ya gani. Kowa zai gana da Allah shi da shi ganawa addu'a. Tun Allah ya ce ku roƙe ni za ansa muku, lalle Allah ya ansa. To baka wucewa sai ka zanna kai da Allah, Allah ya kawo fayil fayil na addu'o'inka ya aje gabanka, a donga ɗauko su guda guda, duk addu'ar da kai sai an ɗauko ta, Allah ce kai ka roƙe ni wannan lokaci kaza, eh sai ka ga ijaba, Allah na gode. Aka ɗauko ta ce wannan ba ga ijaba ba, to amma ai ka ga kaza ai wannan muhimmanci, to ai albarka addu'a kace. Wannan kuma ce ka ga bala'in da ya tashi afka maka, amma albarka addu'a ka nan yayi. Wannan kuma ce ka ga ta'asar da kai makan ka, zunubin da kai ba da addu'a ka ba da na azabtar da kai, albarka ta na gafarta maka. Wata kuma ya ce wannan duniya ba ta ima wannan abin da zan baka, sai ce a yayin maka hijabi, gashi an rubuta wannan ni'ima ta kaza da kaza, albarka addu'a kace ta kaza. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, Allah ubangijin ku ya ce ku roƙe ni zan ansa muku. Ta kuma sai ce rabbukum, ubangijin ku, mahaliccin ku, mai raya ku, mai biyan bukatun ku, mai tausayin ku. Bai ce Allahu ba ko al-Qahhar ko al-Jabbaru, asbabul jalalati, kawai sai ce wa qala rabbukum, ubangijin ku da ba ku da kowa sai shi, ya ce ku roƙan ni ku zan ansa muku. To da ka ce Allah yi ko an ce Allah yi mawa da kaza, to an gama, ya riga ya amsa. Amma ba dole ba ne ka ga abin yanzu, sai dai sanda Allah ya shirya wanda yake yayi amfani gare ka. Allah ya karɓa mana addu'a mu. Kuma wani hadisi ya ce duk addu'a da kai Allah zai ce na ansa, ku aje, ku aje mishi. Ina jin daɗin murya ta yana roƙona da ƙasƙantar da kai da ya kai, ku aje, dai in kun bashi bari zai yi. In ka ƙara Allah ce na ansa, ku aje mishi. To yanzu ce ka tattakura za ka bari, Allah ce ku bashi, ku bashi, ya kusa, ya kusa a sallah, ku bashi. Sai a ta turo maka, a ta turo maka, a ta turo maka. Wani kuma kai ta addu'a samun arziki, sai ka mutu gidanka ya zamo ai arzikin da ba talauci bayan shi. Su ɗiyanka ba su da ƙoƙarin addu'a, ba su da ma wata da'a, amma saboda kai wa kana abuhu ma salihan, saboda haka addu'o'in da kai da abin da kai sai ka fi arziki gidanka wanda ba talauci bayan shi. Shi dai Allah ba a tare da shi ya zama an yi hasara, ba yiwa. Shehi ka cewa Allah akwai daɗin mu'amala da sauƙin mu'amala da kayi dan shi ya karɓa kuma ya saka maka. Sai ta ƙoƙarin addu'a. Amma kada mutum yi addu'a sabon Allah, dan wani bi sai haga mutum, kai mutum ya ɗan zalunce ka, to in ka husata Allah ka halaka shi, Allah ka kaskasta shi, Allah to sai ya zama kuma yanzu kai an ka biyo bashi ba shi ba, saboda ɗazun shi azzalumi, yanzu ko kai azzalumi. To Allah ya ce magana ku ba ta husata ni in waye gaugawa kama ku ko in gaugawa kawo muku tashin kiyama. A'a, duk abin da ake gaya muku yana da lokaci da aka tattale shi, ko ba a jinkirtawa ko ba a gabatarwa, sai lokaci yayi. Wa qala alladhina kafaru lan nu'mina bi hadha alqur'ani wala billadhi bayna yadayhi ولو ترى إذ الظالمون موقوفون عند ربهم يرجع بعضهم إلى بعض القول يقول الذين استضعفوا للذين استكبروا لولا أنتم لكنا مؤمنين. وقال الذين كفروا, waɗanda sun ka kafirta daga mutanen Makka da wanda ba su ba, sai ka ji suna cewa lan numina har abada, babu ba da gaskiya bi hadal qur'ani, da wannan qur'ani, babu gaskata qur'ani, kun babu gaskata wanda ya zo da alqur'ani, Mun kafirce mu Qur'ani, mun kafirce mu littafan da suka zo kahe shi, shine wala billazi bayna yadayhi. Mun kafirce mu Qur'ani, mun kafirce mu at-Taura, mun kafirce mu Linjila. Fa fa'al ma badalaka ya Muhammad. Muhammadu, ka daɗe ba kai abin da ka ga dama ba, mu mun gaya maka ba imanin kai abin da ka ga dama. Irin na takadarin yaro, na yi na yi na yi kashe ni, to irin ta ne wanka. Mun ki ba da gaskiya da kai, mun ki ba da gaskiya da Qur'ani, mun ki ba da gaskiya da abun da a gabanin ka na Attaura da Linjila, kai duk abun da zaka yi ya Muhammad. Allah ya ce haba walau tare da ka gansu su kafirai, da ka gansu gobe kiyama, ka gansu izin zalimu da sanda kafirai mawqufu da suna abun tsayawa wurin ubangijin su, ce da kai mamaki. Za a tsaye da su gaban Allah, sashen suna mayan basashe da magana tsakanin mabiya da shugabanni. Za a zo ana ɓace-ɓace, ana la'antar juna. Allah ce ku mana shiru, ai duniya na aika da manzanni, can ya kamata ku fahimta ba nan ba. Ya kulu sashe na bayan basashe da magana, ya kulu da zai su waɗanda aka rauna na mabiya suna ce ma waɗanda ke sun yi girman kai shugabanni, laula antum sadattumuna dal imani, ai duk kun ka ja muna, ba dan kun tare mu daga imani ba, lakunna mu'minin, da mun zama mu'minai. Wannan azaban da muke sha, wallahi ku kun ka ja muna saboda mun biye muku, da ban biye muku ba da ba mu cikin wannan takaici. Qala alladhina istakbaru lil ladhina istud'ifu anna sadannakum anil hudi ba'da iz ja'akum bal kuntum mujrimin. Shugabanni sun ce ma masu rauni, yanzu ana sadannakum anil huda, ka ji renin wayo, yanzu mu ka hana ku imani, mu mun ka taushe ku daga barin shari'a ku yi imani bayan shari'a ta zo maku, cikin kuwa an mahaukaci, wa an bai sa abin da yake ba, da kun ga gaskiya da ba ku rabuwa da mu ku je ku bi gaskiya, bal kuntum mujrim, ko can dai ku mujrimai ne, ko can kahiri Allah ya ku, mu babu ruwan mu. Wa qala alladhina stud'ifu lil ladhina istakbaru bal makaru al-layli wan nahari yasta'muruna an nakfura billahi wa naj'ala lahu andada wa asarru an-nadamata lamma ra'u al-'adhaba وجعلنا الأغلال في أعناق الذين كفروا هل يجزون إلا ما كانوا يعملون. Kaji shugabanni sun mai da martani mai zahi ga mabiya cewa ba ruwanmu, ko can halakakki mujrimai Allah ya yi, da aka taron za a kaza ne su halakakki su ma halakakki, an ka taro an kai ta halaka, da haka nan kowa ya ji da kanshi ku ba ganin lahimu, ai ba ku kaɗai kuke ba, ina su wane, ina su wane, ai suna aljanna, me hana ku bi Allah ku hita mutum ku shiga aljanna. To kaga wa magana ta ya komi zahi, shugabanni sun halaka su, an zo ga halaka ana cikin madadin a tausasa kuma sun musu bakan magana, ina ruwanmu. Waɗanda aka raunana mabiya suka ce ma shugabanni masu girman kai, wannan dai balbari makarun laili wan nahari, wannan abun da muke ciki makirci ne na abun da kuke kulla muna, kuna sa mu cikin dare da cikin yini, ai ko ka sa mu dare da rana kuna samu sabon Allah. Yastamuruna na sanda kuka horon mu cikin makarudin ku dare da rana, kuke horon mu an kafara billahi wa kafirce ma Allah, wa naj'al lahu andadan, wa sanya abokan tarayya ga Allah. To Allah ya ce dai wa asarun nadamata, da mabiyan da shugabannin annan, to sun dai ɓoye nadama, sun yi da na sanin cewa da sun sani da sun yi imani a duniya. Sun yi nadama sun ɓoye ta, lamma ra'awul azaba, yadda sun kaga azaba, waja'alna lagalala, muka sanya kukumma fi anaqil ladina kafaru, kukumma ga wuyan waɗanda sun kafirta, bin da kuma cikin wuta. Wuta ga ta matsatsa kuloko, kuma an kukkulle ko ina, amma dan ƙarin azaba da wulakanci kuma kowane an sa mai kukumi, an ɗaure shi ga hannu da ƙawa, an rataye igiya ga waya ne kuma ta wuta ce.
kuma ɗaure ga ginshiƙin jahannama. Duk ƙarin azaba ne, Allah ya kiyaye mu. Halin ya zauna Allah ce, a to kana ganin ana saka musu da wani abu illa ma kanu ya'malu, sai sakamakon abun da suka yi ne a duniya. To kaga laihi, ai ba laihi ba, duk abun da kaga an masu su suka zo da igiya su cikakka, su suka yi mugun aikin su a duniya. Kuma bai yiwa su yi lalata su yi abu da sun haga dama kuma a zo a ce ba za a saka musu ba. Wa ma arsalna fi qaryatin min nadhirin illa qala mutrafuha inna bima ursiltum bihi kafirun. Wannan ana lallashi, ana ba da haƙuri ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya zo shine as-sadiqul amin, mai gaskiya na amintacce, kowa na son shi, amma kuma yanzu gashi ya zo da annabta shi da manzanci, kuma an ba shi baya, ana ƙaryata shi, ana cutar shi. Allah ya ce kar ka damu, haka abun yake. Kahin ka ba mu aiko wani manzo ba a cikin wani gari sai man'imtan garin sun ce mu mun kafirce mu abun da aka aiko ka da shi. Sai sun ce inna mu kafiruna, masu kafircewa ne bima ursiltum bihi, da abun ga da an ka aiko ku da shi. Yadda kan ga an ƙaryata ka haka aka saba ana ƙaryata annabawan da aka gaban ka, kai haƙuri. Wa qalu nahnu aktharu amwalan wa aulada wa ma nahnu bimu'azzabin. Wa qalu, kuma shugabanni man imta al'ummar suka gabata, sai kaje suna ce ma annabawa da musulmi, nahnu aktharu amwalan, mu ne mafi yawan dukiya, wa aulada, mu ne mafi yawan ƴaƴa, mimman amana, daga wanda ya ba da gaskiya. Nahnu mu wa ma bi mu'azzabina, ba abin yi ma azaba ba ne. Suna cewa kamar masalin duniya kamar masalin akhirah, yadda ake nan duniya ko lahira aka tai haka ne, su ne mana'imta, su ne kaza, musulmi suna cikin wahala. Ba san ba haka ba ne, su a cikin wahala, musulmi suna cikin ni'ima. Qul inna rabbi yabsutu rizqa liman yasha wa yaqdir walakin aktharan nasi la ya'lamun. Qul, faɗa masu kace sallallahu alaihi wa sallam, inna rabbi, Ubangiji na, ya busudur rizqa, yana yalwata arziki, liman yasha'u, ga wanda ya so, imtihanan, dan farar jaraba. In ka samu arziki, ka samu lafiya, ka samu farin jini, ka samu ɗaukaka, to jarrabawa ce Allah ya gani za ka gode mishi ko ba za ka gode mishi ba. Wa ya kadiru, yana kuntatawa ga wanda ya so dan ya gani za ka yi haƙuri ko ba za ka yi haƙuri ba. Idan kunci da bala'i yayi yawa, Allah na ce maka to ni dai ni ne Ubangijinka, kuma haka na ga dama, haka nake so yi, amma ina da shawara, in ka ga bai yi maka daidai ba, to ka rabu da ni ka sake wani Ubangiji. Ina zai same shi? Ka sake wani Ubangiji. In ka yi sa'a ka samu, to shi dama tashi ƙasa, kaka koma taka man ƙasa ta, dan ni ne abuta. Ubangijinka wanda ba ni ba ya ma ƙasa ka dinga takawa. Kaka koma shan inuwar sama ta, sama da asaman ka ni na yi ta, Allahn da ka samu ya maka tashi. To kaga haka ruwa, haka iska, haka rai, ba ni raina sai ka an suna ka wurin shi, kai din ma aini ne ka, to shi wani a bakka. Kaga bai yiwa kenan, ba ma da za a samu wani Ubangiji in ba Allah ba. Da arziki da talauci da lafiya da ciwo duk na Allah ne, walakin na kasarin nas, sai dai mafi yawan mutane kafiran maka da mai hali irin su, la ya'lamuna, ba san komai daga Allah yake zuwa ba, balle su shirya da Allah. Wama amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfi illa man amana wa amila salihan ulaika lahum jazaa'u dhifi ma amilu wa hum fil ghurfati aminun. Kuna godogo da yawan dukiya da yawan 'ya'ya, kuna cewa kun yi masu imani dan kun ga kun yi su wannan. To Allah ya ce ai ba da shi nika awo ba, kuma ba da shi nika lura ba. Dukiyarku da 'ya'yanku ba abu ne wanda zai kusantar da ku zuwa gare mu, ya ƙara muku zulban kusanta. Dukiyarku da 'ya'yanku ba la ibrata biya, ba ni ma lura, ba ni aiki da su, ba ruwa na wajen maganar Kusanci gare ni, ba ruwana da yawan dukiya ko rashin dukiya ko yawan ya'ya ko rashin ya'ya, ba da shi nika aiki ba. Na'am. Warada hadisi ya zo, inna Allah la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah ta'ala bai kallon surorinku balle ya ce wanda ya yi kyau a bashi kuɗi a bashi arziki, wanda ya yi kyau a bashi dukiya. A to ko dukiyar ma bai dibinta balle ya ce wanda ya yi dukiya bari a bashi gafara ko a bashi raba. Ba ruwan Allah da surorinku, ba ruwan Allah da ayyukanku, sai dai yanzu ila qulubikum wa a'malikum. Allah na kallon zukatanku ne da ayyukanku. Wanda ya yi ka zuciya mai tsarki da aiki mai kyawu shine al-imanu wal amalu salih, to ya yi ka kusanci ga Allah. Inna akramakum indallahi atqakum. Kaga takawa tsarkin zuciya ta samu ikhlasi, sannan kyawun aiki ya zama bisa ga sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To in kaga dukiya da 'ya'ya ko Allah har ya kula da wani, to illa man amana, sai ho wanda yake ya imani wa amila salih, ya aiki mai kyau, to wannan shi adda kusanci zuwa ga Allah. Al-iman wal amalu salih shine at-taqwa. Fa ulaika, masu yin imani da aiki mai kyau, lahum jaza'u dhifi, suna da sakamako wanda ake nunnunkawa bima amilu, saboda aikin da suka yi. Ay jaza al-amal, sakamakon aikin da suka yi. Alhasnatu masalan, misali in suka yi aiki mai kyau guda, bi ashri amsalha, Allah zai biya su irin wannan aiki mai kyau so 10. To kaga wai ba wai biyan ne 10 ba, a'a, irin wannan aikin da sun kai, komi an ka ba su, in miliyan an ka ba su, to za a ba su miliyan miliyan so 10. Don kaga aikin da kai ba a cewa kayi guda Allah baka guda, a'a, kuma gudan a yake. Kaga wani gudan ai da ka kila ka aiki guda a baka sakamako biliyan, za ka samu biliyan biliyan so 10 sakamako wannan aikin. Wahum, su masu imani da aiki mai kyau, aminuna, suna amintacci fil gurbati, a cikin gidajen suna jikan kai zo ya kuɗi yana ne yana kasa kaya ne. Kuma Allah ku guda, Allah bai ga dama bashi ba, kai kuma da baka ganin dama ta ne, ba wai ka yi wannan tsohon da bai samu arziki ba wurin Allah, haka dai Allah ya so. Wa ya qadiru lahu, yana kuntata ma wanda ya so ya kuntata mawa. Wa ma baktum min shay'in, amma abunda na baku to ku yi ƙoƙari ku ci da shi saboda ni dan in ƙara maku. Wa ma anfaqtum min shay'in, duk abunda kun ka ci cikin aikin alkhairi, fa huwa yukhlifuhu.
Alhamdulillahi alladhi azaba anna alhazan inna rabbana lagafurun shakur. Mun gode ma Allah wanda ya tahi da bakin ciki daga barinmu. Hakika ubangijin mai yawan gafara ne ko mai yawan godiya ne. Wayan da ba ka bi babil janna, sanda kuma sun ka tsaya ƙofar aljanna, sun ka ga irin ni'imar da ke jiransu. Qalu, sai kaji sun ce alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Kai Allah, mun gode ma Allah da ya shiryar da mu lihaza zuwa ga wannan ni'ima. Allah da ya shiryar da mu muka zama masu imani, muka yi aikin shari'a har muka cancanci aljanna. Kai Allah, mun dai gode maka. Saboda yan Allah bai shirya da kai ga abin da zaka tsira ba, ai baka san za ka tsira ba. Amma saboda rahamaniya ta Allah da ya shirya maka aljanna, sai ya ce to zo ka yi sallah in baka, kuma wata haka ce, amma in baka yi sallar nan ba, ba baka zai yi ba. Zo ka sada zumunta, zo ka yi kaza, zo ka ci da miskinai, zo ka yi gaskiya, zo ka yi amana, zo ka yi taimako, me za a yi zan baka nema ta aljanna. Kaga ba wahala ba ce ka kai ta banza. To suka ce Allah, ashe haka kake so ka kai mu dan ga ka kai Allah kai mun da gode. Wa ma kunna linahtadiya, ba mu zama muna shirya ga wannan ni'ima ba, laula an hadana Allah, ba dan da Allah ya shirya da mu ba. Wa udkhulul janna, sai aka shigar da su kuma aljanna. Fatalaqadhul mala'ika, Wal wildan bit ta'am wa sharab wa takrima, sai ga mala'iku sun tare su da yara al-mukhalladun, yan yaran cikin aljanna sun tare su da abinci da abin sha da girmamawa, daɗi ya kume su, sai su ce alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'adahu wa awrasal arda natabawwa min aljannati haythu nasha. Ka alhamdulillah, mun gode ma Allah wanda ya gaskata muna alƙawarin da ya muna, ya ce mu bi shi zai samu aljanna, ga mu tsundum cikin aljanna. Na yara sun kace tsundum gida aljanna. Ya gada muna da ƙasa aljanna ga baki ɗaya, muna zaunawa duk inda muke so a cikin aljanna, ba mu da sanke. Wa inda ma wasalu ila manazilihim, haka sanda suka sadu da gidaddajinsu suka ga kowa gashi, qalu shi alhamdulillahi alladhi ahallana darul muqamati min fadlihi. Godiya ta tabbata ga Allah wannan da ya saukar da mu gidan dawwama daga fadala ta Allah. Shi aljanna aikinka bai baka shiga aljanna, sai dai fadala ta Allah. Sabai suka ce ya Rasulullah, ko kai aikinka bai kai ka aljanna? Ya ce ko ni, sai dai fadala ta Allah. Wa kullama akalu wa sharabu qalu alhamdulillah ila al-abad, har abada da sun ci za su ce alhamdulillah, da sun sha ma za su ce alhamdulillah. Allah ce da'awahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha salamun wa akhiru da'awahum an alhamdulillahi rabbil alamin. Kiran su a cikin aljanna in suna son su kira wani sai su ce subhanaka allahumma. Duk wanda ka ji ya ce subhanaka allahumma to mai gidan ne. Yaro bai cewa subhanaka allahumma, da ya ce subhanaka sai dubo mai gida me aka buƙata. Subhanaka allahumma, sarki ya tabbata gare ka ya Ubangiji. Wa tahiyyatuhum, gaiso su fiya cikin aljanna, salamun salamun, aminci aminci. Wa akhiru da'awahum, ƙarshen addu'a su da kiran su an alhamdulillahi rabbil alamin. Hum, su ‘yan aljanna, yahmaduna, suna gode ma Allah ilal abad, har abada. Mu ma walhamdulillah, mun gode ma Allah. Wa huwa al-hakim, shine mai cikakken hikima, al-khabir, macikin sani. Ya'lamu ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha wa ma yanzilu minas sama'i wa ma ya'ruju fiha wa huwa ar-rahimul ghafur. Allah ya sa abin da yake shiga cikin ƙasa ko ɗigo nawa na ruwa aka yi, Allah ya san da shi. Haka duk abin da ke cikin ƙasa na ma'adinai Allah ya san da su. Kuma Allah ya sa abin da ke fita daga ƙasa na tsirrai da abin da ba su ba. Allah ya sa abin da ke sauka daga sama na arziki na ruwa, kuma ya sa abin da ke hawa zuwa sama na ayyukan bayi. Allah shi ne mai cikakken rahama da jin kai, al-gafur, mai gafara. Wa qala alladhina kafaru la ta'tina as-sa'atu qul bala wa rabbi lata'tiyannakum alimul ghaibi la ya'zubu anhu misqalu dharratin fis samawati wala fil ardi wa huwa la ya'zubu anhu mithqalu dharratin fis samawati wala fil ardi wala asgharu min dhalika wala akbaru illa fi kitabin mubin. Wa qala alladhina kafaru, waɗanda suka kafirta suka ce la tatina sa'atu, kiyama ba ta zo muna, ba a tashin kiyama. Kul, ce musu bala, tashin kiyama sai ta zo maku. Wa rabbi, na kuraji da Ubangiji na, la tatiyannakum, tabbas tashin kiyama za ta zo maku. Alimul gaibi, shi wanda ya gaya muku cewa za tashin kiyama, wanda zai kawo ta, alimul gaibi, masani ne na abin da ya faku. Shi Allah masanin gaibi ne. Miskalu zarratin, ko da kamar kiyashi, la ya azubu anhu, bai hukuwa daga barin Allah, wanda yake cikin sammai ko cikin kasai, ko mafi karanci daga kiyashi ko mafi girma, babu wannan illa fi kitabin mubin, sai na cikin littafin Allahul Mahfuz. Liyajzi alladhina amanu wa amilus salihati ulaika lahum maghfiratun wa rizqun karim. Allah ya tattali bayanin komai cikin Allahul Mahfuz. Liyajzi alladhina amanu, dan ya saka masu imani wanda suka yi imani suka yi aiki mai kyau, waɗanda suka yi imani da aiki mai kyau, lahum maghfiratun, suna da gafara, Wa rizqun karimun, da arziki mai kyawu shine aljanna. Walladhina sa'u fi ayatina mu'ajizina ulaika lahum azabun min rijzin alim. Waɗanda kuma sun yi aiki cikin ɓata ayoyinmu, suna masu ganin gajiya wa mu daga kama su hukunta su, waɗannan azaba mai muni ta tabbata gare su, shine mai raɗaɗi. Wa yara alladhina utul ilma alladhi unzila ilayka min rabbika huwal haqqa wa qala alladhina kafaru hal nadullu wa yahdi ila siratil azizil hamid. Walladhina na'am. Wa yara alladhina utul ilma, waɗanda aka ba ilimi shine mu'minan Ahlul kitabi kama Abdullahi bin Salam, su suna gani ko sun san allazi unzila ilayka min rabbika, abin da aka sauka ma daga Ubangiji na Qur'ani, huwa wannan takidi ne, alhaqa. Kaga inda ba haka ba in ka ɗauke shi mubtada sai ka ce huwa alhaqu, to amma dai huwa takidi, abun nan da aka sauka ma daga Allah na Qur'ani alhaqa, suna gani sun tabbatar da cewa gaskiya ne daga Allah ne. Waya hadi kuma yana shiryawa zuwa ga hanya madaidaiciya, shine hanya al-aziz mabuwayi, alhamid mai godiya, abun gode mawa Allah shine Allah. Wa qala alladhina kafaru hal nadullukum ala rajulin yunabbi'ukum idza muzziqtum kullu mumazzaqin innakum lafi khalqin jadid. Wa qala alladhina kafaru, kafirai suna magana suka ce masashen su, hal nadullukum, kuna so mu shirye da ku mu gwada maku mutumin da yake yana ba ku labarin cewa wai in kun mutu kun ka tsuntsunke kun ka mummurje cikin ƙasa, kullum mumazzaƙin innakum kula fi khalqin jadid, kuna cikin wata sabuwar halitta, kuna so mu gwada maku wanda ka cewa in kun mutu kun rube cikin ƙasa kun koma ƙasa, wai Allah zai koma ta da ku halicce ku halitta sabuwa. Iftari ala Allahi kadiban bihi jinna bal alladhina la yu'minuna bil akhirati fil azabi wad dalalil ba'id. Suna magana ta izgili da junansu. Iftara ala Allahi kadiban, shin a iftara kadiban ala Allah, shin kiran ƙarya yayi ma Allah? An bal bari ba ƙarya bace, bihi jinnatu hauka dai an gare shi, mahaukaci ne. Bal bari dai ba hauka bace ba ƙarya bace. Alladhina la yu'minuna bil akhirati, waɗanda ba su imani da lahira, fil azabi, suna cikin azaba, wadda ladal ba'id, da ɓace wanda yake ya nisa ga barin gaskiya. Afalam yarau ila ma bayna aydihim wa ma khalfahum min as-sama'i wal ardi in nasha nakhsif bihim al-arda aw nusqit alayhim kisfan min as-sama'i inna fi dhalika la'ayatan likulli 'abdin munib. Afalam yarau, halan ba su gani ba, ba su dubi ba zuwa ga abin da ke gabansu, shi da abin da ke samansu, da abin da ke bayansu, abin da ke ƙasarsu, na sama sama kenan, da kuma ƙasa ƙasarsu kenan. Halan ba su duba su haka tsada abin yake. Inda sha in mun waso na kasib bihimul arda, sai mu shahe ƙasa da su, kawai sai a ce ƙasa buɗe su haɗa ce kihe, shi kenan ta ruhe da su. Aw nusqit alaihim, ko mu sako masu kisman yanki mina samaya na girgije. Inna fi zalika laayatin, haqiqa akwai aya cikin haka, li kulli abdin, ga dukkan bawa, munibin, mai yawan koma zuwa ga Ubangiji. Walaqad atayna Dawuda minna fadla ya jibalu awbi ma huwa tayru alanna lahu alhadid an i'mal sabighatin wa qaddir fi sarf wa amalu salihan inni bima ta'maluna basir. Walaqad atina Dawuda minna fadlan, haqiqa mun ba Annabi Dawuda fadala da gare mu, ai annabta da littafi. Muka ce ya jibalu, ya ke duwatsu, awubi ma'ahu, ki koma da tasbihi tare da shi. Wa ɗaira, haka nan tsuntsaye mun kasa suna tasbihi tare da tasbihin Dawud. Wa alanna lahul hadida, ko muka tausa mishi bakin kare. Fa kana fi yadi kal ajin, ya zamo kamar kullu a hannun shi, duk da ya ga dama haka zai juya shi. Wa qulna, kuma muka ce mashi an i'mal sabigatin minhu, kai duru'an rigar sulke cikakku da shi wannan bakin kare da kake so. Kuma in yana nan zaune dukan muna iya taimakon shi kada zare, amma na bakin kare har ya tashi.
Waƙadar ka daidaita fisar da wurin saƙar rigar sulke da zobban da za ka yi na baƙin ƙarfi. Wa malu saliha, muka ce ma iyalin Dawud shine da mu'minai ku yi aiki na ƙwarai, inni ni macikin sani ne da abin da kuke aikatawa. Wa li Sulaiman riha guduha shahrun wa rawaha shahr wa asalna lahu aynal qidri wa min al-jinni man ya'malu bayna yadayhi bi idhni rabbih wa man yazigh minhum an amrina nuziqhu min adhabis sa'ir. Wa li Sulaiman riha, haka mun hore iska ga Annabi Sulaiman dan Dawud, guduwa ta heta ta safe shaharun tafiyan wata guda, warawa ta heta ta marece shaharun tafiyan wata guda. Wa asalna lahu, kuma ka zubo mishi aina liqidiri idaniyar ruwa na gaci. Wa min aljinni, muka hore mai daga cikin aljannu, muka hore mishi wanda ka aiki gaban shi da izinin Ubangiji ne. Kuma duk wanda ya karkata ga barin bin umarnin Suleiman, za mu ɗanɗana mishi azabar wuta, sai a sa mala'ika ya mishi bulala ta wuta. Ya amaluna lahu ma yasha'u min mahariba wa tamathila wa jifanin kal jawabi wa qudurir rasiyat. I'malu ala Dawud shukura wa qalilun min ibadi shakur. Muka hore mishi aljannu suna aikata mai duk abin da yake so min mahariba na manya-manyan gine-gine maɗaukaka wanda yake sai an sa tsani ko matakala zuwa sama. Haka na kuma yin butun butumi, duk abin da yake so a kwatanta sai a yi kyakkyawa. Shi ko rikan butun butumi a tamasil halal ne cikin shari'a shi Annabi Suleiman. Sannan suna mishi jifanin wasu irin akussa manya kal jawabi, sai ka ce tabkuna akushi ne. To kaga hada aljannu ka ci abincin ma da haka za a yi akushi, amma sai ka ce tafki. Wa kudurin da tuka ne rasiyatin kafafi waɗanda yake ane runduna abinci a ciki. I'malu ala Dawud, ya ko iyalin Dawud, i'malu, tashi ku tsaye ku aikin ibada shukuran dan godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma fa Allah ya ce ashakuru mai godiya ga ran qalilun yan kaɗan ne min ibadi cikin bayina. Ya ƙular rasulu sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah na cewa man shakara la ni'matin qayyadaha bi iqaliha, duk wanda ya gode ma Allah kan wata ni'imar da Allah ya mai, to ya dabaibaice ta da dabaibayinta. Kaga Allah ya ce in dai kun gode wallahi zan ƙara muku. To tunda aka ce ƙari ta farko nan ta tabbata. Wa man lam yashkur, wanda ku aka nema bai gode ba, faqad arada halis zawal, ya gita ni'imar nan ga ta gushe. Wanda ya nema ni'ima ya gode zan ƙara mai. Wala in kafartu inna azabi la shadid, in ba ku gode ba azaba ta tana da tsanani. Shehi kan ce ba wai sai an koro wata azaba, a'a, wannan ni'imar da kan rena sai a ƙwace ko a ba wani kana gani ko kuma ta tahi kenan. Falamma qadayna alaihi al-maut ma dallahum ala mautihi illa dabbatul ardi ta'kulu min sata. Falamma kharra tabayyanat al-jinnu an law kanu ya'lamuna al-ghaiba ma labithu fil adhabil muhin. Ana nan ana nan ana tai. Falamma qadayna alaihi al-mauta, da muka hukunta mutuwa ga Annabi Sulaiman, ma dallahum ala mauti, ba abun da ya gaya ma ko shiryar da aljannu ga mutuwar shi illa dabbatul ardi, sai dabban ƙasa ita ce gara. Lamma da na mutu Suleiman, da mutuwa ko rasuwa Annabi Suleiman ta yi kusa, talaba min Allah, sai ya nemi daga Allah an ya fiye mautahu aljinni, ya ɓoye ma aljannu rasuwa ta yi, hatta ya lamul insu annal jinn la ya'lamu al-ghaib, har mutane su gane cewa aljannu ba san gaibi ba. Da suna cewa aljannu ya san gaibi, to sai ce Allah ka ɓoye mutuwa ta har a gane ba su san gaibi ba. Famata, sai ya rasu ba da ma sanau lau ƙasar min zujajin, bayan sun mai wani bene na ƙarau gilas, ya shuku ana ganin abun da ke ciki a nan baya, ko yushafu kenan. Fa idza waqafa dakhil al-qasr, in ya zauna, in ya tsaya cikin benen nan, idza waqafa dakhil al-qasr, in ya tsaya cikin bene ko ya shiga ciki, anta tanzuruhu kharijan, in kana waje kana ganin duk abin da ake ciki. Fa waqafa cikin benen nan sai ya tsaye, Muttaki'an ala min satihi ay ukazatihi, yana mai dogara ga sandatai, ya tsaya ya kiwa kai ne ga sandan nan yana ibada. To sun san yakan yi haka nan ya daɗe, to sai sun kai ta tsammanin ai irin wannan tsayuwar ce yana nan da ran shi, nan ko Allah ya karɓi ran shi. Yana na yana ibada sai ya dogara da sandan na ya kifa kan shi, famata, sai Allah ya karɓi rai ne ya rasu. Wa baƙi yawan su kuma waƙifan tsaye bai faɗi ba. Wal jinnu, aljannu in sun duba suna hangen shi tsaye, ya amaluna, suna ta aiki lailan wa naharan, dare da rana. Shi aljani in ka sa shi aiki, to in ya gama jiran ya kai a ce ga wani, in ba a ce ga wani ba sai ya roshe wannan, sai ya ce wani sabo zai yi. Haka suka yi ta tayi, su yi su roshe su koma, su yi su roshe. To duk abin da ke nan suka samu shi, ko da lu'lu'i da zinari, suka zuwa su ɗebo shi inda yake, su zo su yi aikin da shi. Suna aiki dare da rana, ya nuna annahu hayyun, suna tsammanin yana nan da ran shi. Hatta akalatul urdatu, har gara ta canye tilkal misat, wannan sandan nan tashi, fa kharra, sai wadi, fatafarraqu, sai sun kawace. Ma dallahum ala mautihi, ba abin da ya shirya da su ga rasuwa ta, illa dabbatul ardi, sai dabbar ƙasa gara ta kulu min sata, wadda ta ci ko wadda ka cin sanda ta yi. Falamma kharra, da ya faɗi mai tambatacce, ta bayyana jinnu, sai aljannu suka gane ko ya bayyana ga kowa da kowa, in kashafa lahum, ya yayi gare su, Allah kanu ya lamu gaiba, da sun san gaibi, ma labithu fil azabil muhin, da ba zauna ba cikin azaba ma boce wulakanci. Laqad kana li sab'in fi masakinihim aya, jannatan an yaminin wa shimal, kulu min rizqi rabbikum washkuru la, baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Sai labarin mutanen Saba'u, mutanen Yaman, wanda suka yi ma Allah butulci, ya ƙwace ni'imar da ya masu. Laqad kana ayatun, aya ta zamo lisaba'in ga mutanen Saba'u, gari ne a Yaman, fi masakinihim, cikin mazaunansu akwai aya mai shiryawa ga cikar kudura ta Allah. Shine ayan nan, jannata ne, suna da gonaki guda biyu, an yaminin wa shimalin, wata dama wata hagu, hanya tsakiyarsu. Kulu min rizqi rabbikum, ku ita cin arzikin Ubangijinku, washkuru la, ma ku gode ma Allah. Baldatun, Sababu gari ne, ɗayyibatun, mai daɗin iska da lafiyar shi, laysa fiha sibahun. In kana Saba ba ka buƙatar wanka ko wanki, don ba a dauɗa ƙasa, sam ba ƙasa, ba dauɗa, ba komai cikin ƙasar nan. Wala ba'udatun, kun babu sauro, wala zubabatun, babu kuda, wala bargutun, babu kuɗin cizo, wala aqrabun, ba su da kunama, wala hayyatun, ba mucijiya. Waya murul garibu fiya fi sabi kamlun fa yamutu min dibi hawaiha. Baƙo zai shiga garin sa ba yana da kwarkwata ga jiki ne, tawahi ne, kan ya wuce garin ta mutu kwarkwatan nan saboda tsarki da daɗin iskar Sabau. Wa rabbun, kuma ga Ubangiji, gafurun, mai yawan gafara. Kaga iyakarta kenan, ga ni'ima ko wace iri, kuma ga Allah mai gafara tare da su. Fa'aradu fa'arsalna alaihim sayyidal arim. Fa'aradu, sai suka bijira daga barin gode ma Allah akan ni'imar da ya masu. Mu ko sai muka sako masu mamakon ruwan nan na dam din al'arim. Hadamallahu aramahum, sai Allah ya rusa dam ɗinsu alaihim gare su. Fasaral ma'u, ruwa ko suka kwararo suka ci ƙasa gabaki ɗaya. Fatafarraqu ayadi sabai, sai suka rarrabu ɗaiɗai banban, suka yi wurare daban-daban. Wasu su sun tafi Makka, wasu shi kamar Qusay ibn Kilabin, su sai suka tasamma Makka. Wa ba'du min al-Kufa, sai su kuma suka je Kufa, wasu kuma suka yi Basra, wasu suka yi Bagadada, wasu suka koma Madina. Kai dai suka rabu, aka rabu alƙarya 10 suka rabu. Don haka daga nan sai ana cewa duk in jama'a suna tattare kuma sun kawace, sai a ce tafarraku a yadi ya sabai, sun wace kamar mutanen Sabau, ay ka misli jama'ati Saba. Wa badalnahum, mun ka sanya, mun ka musanya Bi jannatayhim, sakamakon aljanna nan tasu guda biyu mai ni'ima. To mun halaka wancan masu yin ni'ima, jannatain, muka Musa musu aljanna guda biyu, zawatai ukulin khamdin, ma'abociya abinci mai ɗaci, wa asalin da icce mai ɗaci, wa shay'in da wani abu qalilin ɗan kaɗan min sidrin na magarya. Zalika, wannan canjin da aka yi masu, jazainahu, mun saka musu ne da wannan sakamako, bima kafaru, saboda kafircinsu. Wa hal nujaza, ha kana ganin muna irin wannan sakamakon, illa kafur, sai kafiri. Kana ganin muna haka ga wanda ba kafiri ba? La, ba mu wannan sakamako sai ga kafiri ko mai kafirci ƙwarai. Akwai ɗan Galadima, Alhaji Modibo na ɗan Galadima, Alhaji Malam Aminu Marafa rahimahullahu, shi ma ya kawo sadaka abinci ga malaman makaranta har da ɗalibai, kuma kyauta da yake ta isa, kowa an ba shi abin da yake zai kwanuka yana gode ma Allah akan abin da ya kawo na shinkafa da kuɗaɗe da tufafi da sauransu. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Muna godiya ga Alhaji Modibo Aminu Marafa, kuma Allah ya ƙara mishi yalwa da wadata. Bisa gaskiya Alhaji Modibo yana matuƙar taimaka ma 'yan uwa da kuma ɗaukar nauyi wanda yake har ma sai kai mamaki irin shekarun shi ƙanana. Muna fatan cewa Allah ya cika dukkan burin shi, Allah ya kare shi daga dukkan sharri, Allah ya biya dukkan bukatun shi. Hajiya Ummul Khair mahaifiyar shi, Allah ya ƙara mata lafiya da dukkan marasa lafiyar mu, Allah ya cika ruhi, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jama'a sai mu ce alhamdulillah, alhamdulillah. Allah sauke mana abin da ya tsananta. Allah ya biya mana bukatun mu na duniya da lahira. Allah ya ba mu albarkar Qur'ani da watan Ramadan. Allah ya sanya mu aka yantawa cikinsa domin albarkar manzon Allah da Shehu. Fatiha da salatul Fatiha. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون،